Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka saba, muna ba al'umman musulmi addu'o'i mujarrabai wanda suke sun yi daidai da shari'a. A yau za mu ba ku wata sirri wadda sirri ce ta neman biyan buƙata a wurin Allah, kuma sirri ne na Qul huwallahu, wato suratul Ikhlas kenan. Kuma wannan sirrin za a iya samun ta a cikin littafin Khaza'in al-Asrar. A yadda ake wannan sirrin ko shine ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 18. Ma'ana in kana da wata buƙata muhimmiya, to ka ɗauki wannan sirrin sai kai kwana 18 kana yi. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙatanka. Ya ake yi? Shine kowane rana za a karanta suratul tauhid, wato qul huwallahu kenan. Za a karanta qul huwallahu ƙafa uku. Idan ka kammala karatun qul huwallahu ƙafa uku, sai ka maimaita Allahu samadu, Allahu samadu so 1000. Ma'ana za ka karanta Allahu samadu ƙafa 1000. Bayan ka idar, sai ka shiga can cikin suratul Nur, ka karanta aya ta 35 na suratul Nur. Ma'ana ka shiga suratul Nur ka karanta aya ta 35. Bayan ka yi nan, sai ka shiga suratul Fatahi ka karanta aya ta 29, sai ka ambaci buƙatanka. Haka za ka yi ta maimaita wannan sirrin na tsawon kwana 18. Da izinin Allah tsakanin wayannan lokutan buƙatanka za ta biya. Babu laifi ko da buƙatanka ta biya ka ci gaba da yi. Lallai wannan yana cikin asrar da suke da ban mamaki. Don haka ga duk wanda yake da buƙata kowace iri zai iya yin wannan sirri kuma zai iya amfana da shi. Da fatan ba za ku manta da mu ba, za ku sanya mu a cikin addu'o'inmu, a cikin addu'o'inku. Kar ku manta ku yi liking, ku yi share wannan bidiyo saboda sauran al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.